Ta mana rauni yawa zai koma sannan idan ya koma ya
Kaga jama'a sai tahowa suke yi kawai.
Ai jama'a dama gaba ɗaya kamar ta
Suna ihu, suna kururuwa. Yawa ya ƙule a cikin mota. Yanzu da ya ƙule kuma zai fito ta ƙofar mota.
Zai zaga.
Sannan ya zaga ya je ya gaisuwa.
Kwarai.
Jama'a su gaishe shi. Shi ne kwamandan yaƙi ne.
Aba, ya da goshi a kuwa.
An ga goshi a kuwa. Sani Karatu ba. Ta wuce garin ƙasan Harɗawa.
Ga kuma
Wanda ya nufi rumfa zai ɗaga wa mutane hannu, sannan kuma ya ci gaba da zagawa.
yawa Yawa.
Don zai ɗaga hannu wa al'umma, al'umma kuma su kai shi mai girma gwamna.
Mai girma gwamna yana zaga rumfa, ya fara bin rumfa rumfa, kujera kujera, yana gaida jama'a. Dama haka ya saba idan ya zaga kasuwa. Wanda ya bi farko ne ya fara ne. Inda kuke na fara ya zo kan da yake. Wajen gidan ke. A zo a je kusa kusa kusa. Ya ce mutane girma wannan da mai girma gwamna ga shi ya zuwa
Nan ne ko kuma a
abin da shi yana so a da gwamna ne. To cikin da mutane ne. Girma gwamna yana zagawa.
Yawa. Ga mai girma gwamna na ta ɗaga muku hannu.
Ɗaga mutane hannu.
Cikin fara'a.
Hannu.
Yawa.
Don wani abu
Ga kuma jama'a sai tururuwa suke suna ta shigowa.
Su ga mai girma gwamna.
Yawa. Ku ba da wuri, ku ba da wuri gwamna ya wuce.
Zai iso wurin.
Yawa, ba da wuri.
Amma da mai girma gwamna zai ƙara yana ɗagowa
Al'umma, al'umma kuma su kai shi mai girma gwamna.
Mai girma gwamna yana zaga rumfa, ya fara bin rumfa rumfa, kujera kujera, yana gaida jama'a. Dama haka ya saba idan ya zaga kasuwa.
Alhaji Nasiru Soro da Pastor Peter Samuel, kuna kusa ku hauro sama.
Eh, maza maza.
Alhaji Nasiru Soro da Allah, auditor na jam'iyya, tare da
Pastor Peter Samuel.
Yawa.
Yawa, ku hau za ku yi addu'a. To, kaura ya isa. A nan dakata daga can ka yawa, a tsaya ta nan. A tsaya ta nan. Motoci,
A buɗe motoci da Allah su wuce.
a ba motoci hanya su wuce, motoci ku ba.
Waɗanda suke kan hanyoyin motocin nan su buɗe motocin nan su wuce.
Motoci ku kuma ku sauri don ku sauke wanda kuka ɗauko sai ku fice.
Pastor Peter Samuel, in kana kusa ka hauro kan wannan.
Yana abin magana. To a ba motoci wuri su fice.
Da Allah waɗanda suke kan hanya su buɗe motocin nan su wuce.
Mai ko wani mai mota da bai shigo bai tsaya a nan, wanda bai shigo fili bai tsaya inda yake.
Ƙauraye, a gaishe ku.
Wanda ɗan takarar majalisa, ɗan takarar majalisa, ka sauka haka, sauko haka, ku tsaya a nan.
Pastor Peter Samuel.
Gado Arwani Gaba Adamu, yawa, a tsaya a nan motocin da ba shigo ba, gwamna ya riga ya shigo, gwamna ya riga ya shigo, duk wata mota ta tsaya.
A buɗe motocin nan su wuce.
Kifai guda biyun nan ko kuma ku samu ku fita hankali. Masu farin motar nan, ɗan takara a tsaya a nan, gwamna ya riga ya shigo fili. Gwamna ya shigo fili.
Don Allah a dakata motocin nan da suke shigowa.
Sauran guda biyun nan ko kuma ku ja wannan jawajifai guda biyu baƙaƙe. Mai girma gwamna ya shigo fili, ya je kujerarsa ta alfarma, duk wata hayaniya ta ɗan dakata tukuna.
Masu tutoci kuma.
Masu tutoci da fastoci a sauke ƙasa. Na 'yan takara ku sauke ƙasa. Da tutoci ku sauke, yawwa, ku sauke ƙasa.
Masu fastoci da tutoci, da Allah ku sauke saboda mai girma gwamna yana ganin wannan mumbari.
Gwamna yana so ya dinga kallo nan, yana so ya dinga kallon rumfuna. Ku sauke fastoci da tutocin nan tukuna.
Masu tutoci, da Allah ku sauke saboda mai girma gwamna yana ganin wannan mumbari.
Ku sauke su. Ko kuma mu dinga karanta sunan wanda aka ɗaga da sunansa. Yawa, a hakura aka ƙauraye ya isa haka.
To,
Mai mota farar mota na ƙwararru.
To mu dakata haka.
A koma da ita baya tun da ya sauka. Yawa, a yi ribas da ita. A yi ribas da ita. Ya mai girma gwamna da sauran manya-manyan baƙi, shugabannin siyasa, shugabannin gwamnati, 'yan kasuwa masu goyon baya, jama'ar Ganjuwa da makwabta da kowa da kowa, assalamu alaikum. Mu daidaitu domin taken Najeriya. Your Excellency,
The national anthem.
Audu, Audu, ina suke? Ina suke?
To mun gode. A tafa mai girma gwamna, jama'a.
Fastoci, fastoci da tuta a sauke su tukuna.
Yawa.
A sauke su.
A sauke fastoci.
Fastoci da tutoci, ai haƙuri a sauke.
Madalla.
Yawa.
Ya mai girma gwamna, bisa izininka da alfarmarka za mu gayyaci Alhaji Nasiru Soro da Pastor Peter Samuel domin su gabatar mana da addu'o'i na buɗe wannan muhimmin taro. Alhaji Nasiru Soro, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله, ka sanya mana albarka a wannan taro. Ya Allah, wannan al'umma taka yadda ta haɗu a nan lafiya, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Ya Allah, ka ba da jam'iyyar PDP nasara a dukkan zaɓuɓɓukan da za a yi. Ya Allah, ya Allah, ka taimaki mai girma gwamna, ka ba shi nasara, ka ƙarfafa shi, ka ƙara masa lafiya, ka taimake mu, ka ciyar da wannan jiha tamu gaba. Ya Allah, ya Allah, muna tawassali da kyawawan ayyukanmu da wannan gwamnati take shimfiɗawa a wannan jiha da wannan ƙaramar hukuma tamu. Ya Allah, ka tausaya mana, ka ji ƙayin al'ummarka, ka sanya wannan gwamnatin ta ɗore domin ta ci gaba da wayannan ayyuka, domin a inganta wayannan ayyuka namu. Ya Allah, Allah, muna roƙonka, muna neman yadda a gare ka, ka biya mana dukkanin bukatunmu. Bismillahir rahmanir rahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Pastor Peter Samuel.
Don Allah, a don Allah da annabi, yan farauta, muna roƙon ku don Allah ku yi biyayya. In dai kun zo taron nan kuna so ƙaramar hukumar ku, taron ku ya kyau, to don Allah ku yi biyayya. Ina shugabannin yan farautar nan da yan babeli? Don Allah a yi biyayya, a matsa daga gaban shugabanni. Gwamna yana so ya kallo duk abin da ake a nan. Masu tutoci, ku sauke kasa, don Allah ku yi haƙuri.
To, bari mu yi addu'a. Ubangiji Allah, da sunan Yesu Almasihu muke zuwa gabanka. Muna ɗaukaka ka, muna darajanta ka, muna baka yabo da ɗaukaka. Cikin riga saninka, shirye-shirye na mutum amma cikawa na gare ka. Sharo ko mabiya buƙata, Allah alƙaru, sarkin sarakuna. Muna godiya domin wannan rana da ka nuna mana cikin masu rai da lafiya. Muna godiya domin shirinka.
Na alheri ga jama'ar jihar Bauchi. Muna godiya domin dukan kyawawan ayyuka da muke gani a jihar Bauchi. Ubangiji Allah, a wannan lokaci, a wannan taro, mun roke ka da sunan Yesu domin ka jagorance mu cikin wannan taro. Allah, mun roke ka domin ka ɗauki shugabanci daga dukan masu gabatarwa, masu maganganu, da shi gwamna da zai kawo jawabi ga al'ummar jihar Bauchi na neman goyon baya da jagoranci irin na jama'arsa. Allah, muna roko, bari kai don kanka ka ɗauki shugabanci. Ubangiji Allah, muna roko a cikin wannan taro duk wani tsotsayi da bala'i muna kawar da shi a cikin sunan Yesu. Bari ikon ka ya tabbata a cikin wannan taro. Ubangiji Allah, muna addu'a kamar yadda shi gwamna yake da kyakkyawan manufa, kyakkyawan niyya ga jama'ar jihar Bauchi. Muna roko Allah na sama, wannan zaɓuɓɓuka da ke zuwa, bari kai ka ɗauki shugabanci, ka ba wannan gwamna nasara, ka ba wannan jami'a nasara. Daga ƙarshe duka mu samu zaman salama da zaman lafiya da muke da ita a cikin jihar Bauchi. Mun gode domin kaji mu, mun kuwa gaskata cewa za a gama wannan taro cikin ƙoshin rai da kuma lafiya. Mun yi wannan roko tare da godiya albarkacin sunan Yesu Almasihu, kai ne mai ceton mu. Amin.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad CON, Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum, tare da mai rufa maka baya a zaɓe na shekara na mai zuwa, Honorable Awal Muhammad Jatau, a matsayin mataimakin gwamna. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshi Akuyam, Director General, Campaign Organization Kaura 2023, Honorable Faruk Mustapha, sauran kusoshin gwamnati da manya-manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa, shugaban karamar hukumar Ganjuwa da sauran jama'a, assalamu alaikum. Muna da abubuwan da ban mamaki na sha'awa da za mu gabatar a wannan yammaci a wannan fili. A halin yanzu zan je ga abokin aiki na Abubakar Jafar Katau dalla-dalla tare da Alhaji Mai Gari Muhammad Kana. Za mu gabatar da wannan abubuwa da muka tsara insha Allah cikin kwanciyar hankali. Sauran jama'a, kauraye da makaɗa, mai girma gwamna yana matuƙar farin ciki inda kuka tare shi tare da matasan wannan ƙaramar hukuma. Ya ce don Allah kowa ya tsaya inda yake domin a gabatar da komai a nitse kan.
Najeriya! Najeriya! Bauchi! Bauchi! Al'ummar ƙaramar hukumar Ganjuwa! Yau cikin yardar Ubangiji, mai girma gwamnan jihar Bauchi da tawagarsa sun zo ga ƙaramar hukumar Ganjuwa saboda su nemi alfarma gare ku bisa yakin zai zaɓe da ya fito don neman kuri'a, ba wa kansa kawai ba, da sauran 'yan takarkaru, wanda yayin da mai girma gwamna tare da sauran masu jawabai suka haye ga mumbari za su nemi wannan alfarma. Za ku ba wa gwamna wannan alfarma? Za ku ba shi duk abin da ya nema za ku masa? Mai girma gwamnan jihar Bauchi, sauran manyan baki, da yadda ka da amincewanka, a daidai wannan lokaci za mu buƙaci mai masaukin baki, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ganjuwa, Muhammad Korau Miloniya, domin ya yi jawabi irin ta maraba wa mai girma gwamna tare da tawagarsa. Baki ɗaya mu tafa shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ganjuwa. Mun gode. Da Allah masu band 8, ko kuwa kullum nakan ce kuna jin abin da ake faɗa muku, har ma gwamna nan ya yaba muku. To yau ba ku so gwamna ya yaba muku ne? Na rumfa su dinga ganin masu jawabai akan mumbari, amma idan kuka daga tutanku, gwamna baya ganin mai jawabi, sauran manyan da suke rumfa ba su gani. Yawa, haka muke son abin ladabi. Ku tafa kanku baki ɗaya, ku tafa kanku. Yawa, mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, kuma ɗan takararmu na jam'iyyar PDP na 2023, Kuma in Allah ya yarda zaɓaɓɓen gwamnanmu mai zuwa nan ba da jimawa ba. Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Bauchi, mai girma shugaban jam'iyya ta PDP ta jihar Bauchi Alhaji Hamza Koshe Akuyam, da dukkan sauran manyan baƙi maza da mata, manya da yara, matasa, 'yan social media, jami'an tsaro da sauran al'umma da suka halarci wannan karamar hukuma namu na Ganjuwa. Assalamu alaikum, ina muku barka da zuwa wannan headquarter namu na karamar hukumar Ganjuwa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, karamar hukumar Ganjuwa dama taka ce, mun jira wannan lokaci muna tsumayanka domin ka zo wannan karamar hukuma namu. Duk da dai al'ummarmu na karamar hukumar Ganjuwa dama sun ce sun yafe maka zuwa kamfe karamar hukumar Ganjuwa ba don wani abu ba, don irin ayyukan da ka shimfiɗa mana a wannan karamar hukuma tamu, wanda na tabbata in na ce dan zayyana daga nan har zuwa ƙarfe 6 na yamma, wallahi ba zan iya zana irin ayyuka da ka mana na alheri a wannan karamar hukuma namu ba. Mai girma gwamna, muna ƙara baka tabbaci wannan karamar hukumar Ganjuwa dukkan 'yan takarar da ka zo da su, daga kan mai girma shugaban ƙasa zuwa kanka sanata, ɗan majalisar tarayya da 'yan majalisar mu na jihohi guda biyu, in Allah ya so, Allah ya yarda, za mu ba su kuri'a daga sama har ƙasa. Al'ummar ƙaramar hukumar Ganjuwa, za mu zaɓi jam'iyyar PDP, za mu zaɓi jam'iyyar PDP, za mu zaɓi mai girma Atikun Adamawa, za mu zaɓi mai girma gwamnan jihar Bauchi, za mu zaɓi sanatanmu Abdul Ahmad Ningi, za mu zaɓi reps ɗinmu Mansur Manu Soro, za mu zaɓi Honorable Garba Adamu, za mu zaɓi Ɗayyabu Ladan Gungura. PDP! PDP! Power! Power! To jama'a, assalamu alaikum.
Mun gode, chairman. Mai girma gwamna, sauran manyan baki, da yadda da amincewa mai girma gwamna, za mu yi amfani da wannan dama wayannan gaurayen. Ku ƙananan gauraye ne ba ga gaura na zaune kuma sannan kuma kun je kuna abin na bakin rumfa. Yawa, ai ya kamata mu yi da'a. Da Allah mu yi da'a. A daidai wannan lokaci, bisa yadda da amincewa mai girma gwamna, za mu buƙaci Honorable Musa Bayero, advisor na mai girma gwamna daga ƙaramar hukumar Ganjuwa, ya hau kan mumbari. Honorable Musa Bayero, advisor na mai girma gwamna daga ƙaramar hukumar Ganjuwa, ka hau kan mumbari. Honorable Adamu Manu Soro, kwamishina daga ƙaramar hukumar Ganjuwa, ka hau kan mumbari. Sannan sai distinguished Senator Bala Kariya, Bala Adamu Kariya, shi ma ya hau kan mumbari. Waɗannan uku da na kira muna son su a kan mumbari yanzu. Honorable Musa Bayero ya hau kan mumbari. Wayannan masu sandunan nan ne su suka tare rumfa. Yawwa. Adamu Manu Soro, sarkin Fulani, ka hau mumbari. Ina Musa Bayero? Honorable Musa Bayero. To. Yawa, distinguished Senator. Kun gan shi ne? Mai girma gwamna, bisa yadda ka da amincewanka, a daidai wannan gaba za mu ba da dama mu ba da abin magana. Honorable Adamu Manu Soro, kwamishina da ke wakiltar ƙaramar hukumar Ganjuwa a majalisar zartarwa ta jihar Bauchi, kwamishinan hauro nan domin ya yi jawabi cikin minti 2 zuwa
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, kuma in Allah ya yarda gwamnan gobe. Mai girma shugaban majalisa dokoki ta jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Y. Suleiman ɗan Galadiman Ningi, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Honorable Hamza Koshe Akuyam, a daidai wannan gaba, mai girma gwamna, ina biyayya ma dukkan matakan gaisuwa. Mai girma gwamna, yau ka ratsa ƙasar Madakin Bauchi kuma hakimin Ganjuwa, ƙaramar hukumar Ganjuwa. Tun da safe muke tare da kai, wadda ka bi ka ga irin hali da muke ciki na zaman lafiya da kuma yanayin girman ƙasa. Mai girma gwamna, a matsayinka na ɗan jihar Bauchi ba ɗan bariki ba, shi yasa Allah ya baka dama ka zaga ƙasar Ganjuwa. Mai girma gwamna, muna maka godiya da irin ayyuka na alkhairi da kamala. Mai girma gwamna, kai ne zaɓaɓɓen gwamnan da tun da aka zaɓe ka gilas ɗin motarka a ƙasa yake har zuwa yau, wanda a yanzu ana kamfen na 2023, ka gama tenuwan farko. Amma wani da ya sauke gilas ana shekara ɗaya sai ya kawo mota mai sulke saboda ba zai iya shiga al'umma ba. Mai girma gwamna, muna maka godiya. Mai girma gwamna, 'yan Ningi shaidu ne, ka gina gidan kowanne mahimmanci, wanda shi ne gidan madaki, ka gyara mana shi. Mai girma gwamna, muna godiya. Mai girma gwamna, ka gyara mana makarantu, ka ba da ayyuka na hanyoyi, wadda shi yasa ka bi ƙaramar hukumar Ganjuwa domin ka duba ka ga irin ayyukan da ake yi. Yan uwana yan ƙaramar hukumar Ganjuwa, kuna son mai girma gwamna? Yan uwana yan ƙaramar hukumar Ganjuwa, kuna son mai girma gwamna? Don mai girma gwamna yana son mu, mu ma muna son sa. Najeriya! Najeriya! Ko da yake kwanan masara ya sauka ko? Da ku zaɓi Atiku! Da ku zaɓi Atiku! Bauchi fa! Ban ji ba! Kar ku yi son kai, mai gidana ne fa. Bauchi fa! Bauchi Central! Bauchi Central! Bauchi Central! Ganjuwa Darazo! Ganjuwa Darazo! Ganjuwa ta gabas! Ganjuwa ta gabas! Ganjuwa ta yamman fa! Ganjuwa ta yamma fa! Da fatan Allah ba mu nasara.
Domin gode Honorable Adamu Manu Soro da wannan jawabi. Mai girma gwamna, da yadda da amincewarka, a yanzu za mu buƙaci Honorable Musa Bayero, ɗaya daga cikin masu baka shawarwari a gwamnatinka, domin shi ma ya yi tsokaci na minti 2.
PDP! Power! Power! Ban ji ba. Masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma gwamna da mukarrabansa, assalamu alaikum. Dukkan matakan gaisuwa na bi su da ladabi. Yau Allah ya kawo gwamna gida. Gwamna, nan gidanka ne, Kafin Madaki gidanka ne, gidan Madaki Abubakar ne, Madaki Abubakar kuma malamin babanka ne. Kafin Madaki gidan Muhammadu Fate ne, Muhammadu Fate kuma malamin babanka ne. Babanka kuma malami ne ma almajiran Kafin Madaki 100%. Ba mu manta ba, kuma muna biyayya, kuma ka dawo gida. Kuma aikin da kai, kamar yadda Madaki ya faɗa, Allah ne zai saka maka, mu ba mu isa mu saka maka ba. Abin da za mu yi, baka zo neman ƙuri'a ba, mun riga mun yi wannan tuni, ba ƙuri'anka ɗaya da zai ciwon kai. Tabbatacce za mu baka ƙuri'anka yadda muka ɗiba. Madaki ya gaya maka, mu kuma muna ƙara gaya maka. Jama'a, ku shaida. Haka ne, haka ne.
Mu ɗauki ɗan Ningi leader, amma ya ce shi ko waziri ne ko mai wali kai wali. To ya ce walin wani Ningi ne, to mu mun ƙara masa ma har da Warji. Masha Allah. Da akwai magajin gari, amma shi Madaki ya ce zai yi tunanin abin da zai bashi tun da bai isa ya magajin gari biyu ba a garin nan. Jama'a, mun yi addu'a kuma muna ci gaba da addu'a. Allah sa mu yi zaɓe lafiya. Allah sa mu ci zaɓe lafiya. Allah ka kai mu ga biyan buƙatar da muke da shi a wurin Allah. Zaman lafiya, kwanciyar hankali da cin zaɓe. Duk wanda kuke ganin nan ba za su ci zaɓe ba, mun tabbatar muku. Sai dai mai girma gwamna, ba mu rasa ƙorafi akan dukkan alherin da kai. Ali Kwara, Allah ya ji kansa, ya fara aikin makarantar technical, to amma ba a ƙarasa ba. Muna son a taimake mu a duba wannan magana. Lalle an dakatar da aikin. Kafin Madaki dama akwai hanya da aka yi niyan yi a zamanin Ahmadu Mu'azu, zai fita Tudun Kula ya haɗu da hanyar Miya, shi ma an dakatar da shi. Allah ya taimake ka, muna roƙonka a cikin sabon salo, ba mu ce yanzu ba, ya shiga cikin littafinka. Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah ya ba mu nasara. PDP power! Assalamu alaikum.
To mun gode, Musa Bayero. Mai girma gwamna, bisa yadda ka da amincewanka, daidai wannan gaba yanzu za mu buƙaci Distinguished Senator Adamu Bala Adamu Kariya domin shi ma ya ce wani abu cikin minti 3. Distinguished.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Bauchi, sauran dattawa da ake tafe da su a wannan tawaga, 'yan uwana mutanen Ganjuwa gaba ɗaya, assalamu alaikum. Da farko muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana, ranar da mai girma gwamna da shi da tawagarsa suka zo Ganjuwa domin zumunci. Kuma wannan al'amari na zagawa da gwamna yake yi, mun san sabon al'amari ne. To amma muna fata Allah ya albarkaci dukkan abin da yake yi, duk inda ya kwana Allah ya sa alheri ya dasu a wajen. Har da za ka kwana wannan gari, ya mai girma gwamna, mu a nan ƙaramar hukumar Ganjuwa ba lallai ne ka kwana a ƙaramar hukumar Ganjuwa don tallan PDP ba. Mu PDP hidimar mu ce tun fil azal da aka kafa PDP, Ganjuwa PDP take yi, kuma PDP za ta ci gaba da yi insha Allah. Mai girma gwamna, mu dai muna godiya kamar yadda sauran 'yan uwa suka ce, dukkan ayyuka da ka shimfiɗa a jihar Bauchi da musamman wanda ka shimfiɗa a ƙasar Ganjuwa ba za su lissafu ba, kuma ɓata ma lokaci ne don kowa a ƙofar gidansa ya san akwai abin da gwamnatin nan ta yi musu. Saboda haka muna fata Allah ya baka ƙarfin gwiwa na yadda za ka ci gaba da taimakawa talakawan jihar Bauchi. Mu kuma a Ganjuwa muna baka tabbaci babu yadda za a yi a ce ka kawo 'yan takara guda biyar da kai kanka, guda ɗaya ya yi wani susuna. Insha Allahu duka biyar mu a Ganjuwa za mu zaɓe su. Kuma muna muku fatan alheri, ba mu da wani haufi, ba mu da haufi akan Atiku, ba mu da haufi a gare ka, ba mu da haufi akan Lida, ba mu da haufi akan Mansur, balle su Garba da Ɗayyabu. Duka wayannan mun tabbata jajirtacce ne, za su taimaka wa jihar Bauchi, za su taimake ka insha Allah. So muna godiya, Ubangiji Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma 'yan uwa 'yan Ganjuwa, Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya, ku samu 'yan uwanmu lafiya. Assalamu alaikum.
Mun gode, Distinguished Sanata Bala Adamu Kariya, da wannan jawabi. Mai girma gwamna, da ya daga da amincewa ga kasancewan 'Yan takarkarun majalisar dokoki na jiha Bauchi daga ƙaramar hukumar Ganjuwa, Ganjuwa ta gabar da Ganjuwa ta yamma, suna tare da mu kan mumbari. Kai tsaye zan buƙaci Injiniya Garba Adamu, ɗan takarar majalisar dokoki na Ganjuwa ta yamma, cikin minti 2 ya isar da saƙon da zai isar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Bauchi, shugaban jam'iyya, Director General na campaign, da sauran manya-manyan 'yan siyasa da suke wannan fili, 'yan uwana matasa, dattawanmu, iyaye mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. PDP power! Nigeria! Nigeria! Bauchi ba! Bauchi ba! Bauchi Central! Bauchi Central! Ganjuwa Darazo! Ganjuwa Darazo! Ganjuwa ta gabas! Ganjuwa ta gabas! Ganjuwa ta yamma! Daga sama! Daga ƙasa! Allah ya ba mu sa'a. Mai girma gwamna, ina da saƙonni a taƙaice ƙwaya uku da nake so in isar. Abu na farko, mai girma gwamna, a madadin ilahirin al'ummar ƙaramar hukumar Ganjuwa, muna gabatar da godiyanmu ta musamman saboda ayyuka da ka zo ka yi mana a wannan ƙaramar hukuma. Babu abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Abu na biyu da zan faɗa, mai girma gwamna, shi ma dai godiya ne saboda waɗannan ayyuka dai da muke faɗa kullum. Madaki ya faɗi, shugabanmu na masu ruwa da tsaki ya faɗi, Baba Musa Bayero ya faɗi, kuma ni ma ina ƙara jaddadawa. Lallai duk ɗa na ƙwarai idan aka yi masa abin alkhairi, lallai ya dace ya nuna godiyarsa. Muna godiya, mai girma gwamna. Abu na biyu da zan faɗa, mai girma gwamna, shine zan yi maka albishir. A zaɓe na 2019, dukkan mu shaidu ne, an yi ta samun gutsuri-tsomi. Bayan zaɓe an je kotu da ake ce tribunal, daga nan aka je na sama da ita, aka je na sama da ita, har aka je kotun daga kai sai Allah ya isa. Wallahi bi iznillahi, bisa ga dukkan alamu, saboda shugabanci da ayyuka da kake shimfiɗawa a jihar Bauchi, wannan karo duka ɗaya za mu yi musu, insha Allah ba za su sake motsi ba, bi iznillahi. Duka ɗaya za mu yi, bi iznillahi sun tafi insha Allah. Abu na ƙarshe, mai girma gwamna, yaro bai san babu ba, muna da matsaloli da yawa a wannan ƙaramar hukuma. Nan muna kiranta Bakin Kogi, tana gundumar ƙaramar hukumar Kariya. Kuma mai girma gwamna, akwai arziki, akwai al'umma, akwai kuma hanya guda ɗaya tilo a wannan yankin wanda bi iznillahi in Allah Ubangiji ya taimake mu kai mana ita, ka rage mana wasu matsaloli wanda zai yada abin arziki a wannan ƙasa insha Allah. Ana nuna man lokaci yayi, zan dakata a nan da fatan Allah Ubangiji ya sake hallara mu a irin wannan taro. Muna murnan mun ci zaɓe daga sama har ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa, yayi, yayi. Cikin minti 2, mai girma gwamna, da yadda za mu miƙa abin magana wa ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar Ganjuwa ta Gabas, Ɗayyabu Muhammad Ladan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamna, His Excellency Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, Mai girma Speaker tare da sauran duk, na yi biyayya ga matakan gaisuwa. Jama'a, assalamu alaikum. PDP, PDP, PDP! Nigeria, Nigeria! Bauchi fa, Bauchi fa! Central, Central! Ganjuwa Darazo, Ganjuwa Darazo! Ganjuwa ta yamma, Ganjuwa ta yamma! Ganjuwa ta gabas, Ganjuwa ta gabas! Daga sama, daga sama! To jama'a, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, dukkan bayanai dai sun gabata. Wannan karamar hukuma da kake gani, karamar hukuma ne ta jam'iyyar PDP. Kamar yadda babanmu ya faɗa, Sanata Bala ya faɗa, wannan local government kowa ya santa dama PDP ne tun tan alaza. To mu muna maka ikirarin da cewa insha Allahu gaba ɗayanmu daga sama har ƙasa za mu kawo kuri'a mu ci duka 'yan takara guda biyar na muna maka alkawari insha Allahu za mu zaɓe ka. Kamar yadda iyayen ƙasa suka shaida maka, mu ma ko muna sanar maka da kai a haka. Ya mai girma gwamna, akwai ɗan wani koke da zan kawo a madadin mutanen Ganjuwa ta Gabas. Ya mai girma, aiki dai an mana kuma ana kayi. Muna godiya musamman a wannan hanya da ta tashi daga Soro ta bullo zuwa Miya har Zara. Wanda da ba tun dalilin ka ba da ba mu sanar da hanyar nan ba, tun da wannan hanya mu ƴan ƴaƴanmu ne aka ba mu hanyar nan amma suka kasa yi saboda wayansu dalilai na musamman. To amma zuwanka ka ɗauki wannan abu, ka ja layi, ka ce a rufe kuma ka ce a ci gaba da aiki. To muna godiya ka yi. To mai girma gwamna, akwai wata hanya da wani muke ce mata Gagara Badau, ita ce hanyar da tashi daga Soro zuwa Gungura. Mun san wannan hanya tana zuciyarka, ko a rasuwan sarkin Gungura ma ka kawo mana wannan bayani. To mai girma gwamna, muna sake tunasa maka wannan hanya da tashi daga Soro ta yi Gungura, muna ƙoƙari muna neman alfarma a wajenka in Allah ya kai mu karo na biyu. Sannan kuma akwai hanyar da ta tashi daga kamfanin kutare zuwa Kubi. Wannan hanyar da yanzu an yi phase phase nata, second phase ɗin da har yanzu gashi wanda aka yi na farko ma ya fara lalacewa. To mai girma gwamna, muna roƙonka da ka taimaka in Allah ya sa mun kai ga nasara a gaya da a yi a duba wannan hanyoyin. So PDP, PDP, daga sama, daga sama, masha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske, don ya ce majalisa zai faɗe su. Kasancewa Honorable Mansur Manu Adamu Soro yana kan mumbari, kafin ba shi abin magana zan kira babban yayansa, ɗan takarar sanata wanda ya yi sanata kuma ya kasance leader, Honorable Distinguished Senator Abdul Ahmed Ningi Leader, domin ya hau ga kan mumbari. Yawa, mun gode, mun gode. Bana yawa, ku yi ƙasa da shi, ku yi ƙasa da yawa tutar ku. Da girma gwamna, da yardarka da amincewarka, yanzu za mu miƙa abin magana wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Darazo Ganjuwa kuma ɗan takarar majalisar tarayya na Darazo Ganjuwa, Mansur Manu Adamu Soro, domin ya mai da jawabinsa shi ma cikin minti 3. Ku yi haƙuri mana kuku wasu maluka yawa.
Power! Nigeria, Nigeria, Bauchi!
Darazo Ganjuwa, Ganjuwa ta yamma, Ganjuwa ta yamma, Ganjuwa ta gabas, Ganjuwa ɓangaren gabas. To muna jaddada godiyarmu ma Ubangiji mai kowa mai komai, mamallakin sammai da ƙasai da abubuwan da yake cikinsu. Muna ainihin tabbatar da salatinmu ma annabinmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad CON, Ƙauran Bauchi, jagaban Katagum, ƙauren aiki, ina ka fito aiki, ina za ka aiki. Ƙauren aiki, ƙauren zaman lafiya. In ka zo da zaman lafiya, a zauna lafiya. In ka zo da yaƙi, a yaƙi. Mai girma shugabanmu, kwamandan yaƙi na jam'iyyarmu, babanmu dattijo Alhaji Hamza Koshe Akuyam, mai girma DG na campaign, mai girma yayana kakakin majalisar jihar Bauchi, ina mai biyayya akan dukkan matakan gaisuwa. 'Yan uwana matasa, iyayenmu mata, ina mai farin cikin ganawa da ku a wannan rana. Muna ainihin gode muku bisa ga zumunci da kuka fito domin ku yi da mai girma gwamnan jihar Bauchi da kuma mu da muke masa rakiya. Ƙaramar hukumar Ganjuwa ƙaramar hukuma ce wanda ta haifi ainihin manya-manya daga cikin ƙusoshin da suka kafa jam'iyyar PDP a jihar Bauchi. Don haka in gwamna ya zo Ganjuwa a yau, ba ya zo kamfe ba ne, ya zo ne domin ya yi zumunci da mu. Kuma sanin kanku ne a irin ayyuka, ɗumbin ayyuka da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya fara yi mana, to wannan ya saka wajibinmu ne mu yi mai girma gwamnan jihar Bauchi. Hanyar da ya tashi daga Bauchi ya tafi university da yake Gubi, ya tafi Nasarawan su yi, ya fita kamfanin ɗan Fulani, da hanyar da ya tashi daga Soro ya taho Ganjuwa, ya zo Miya, ya fito kan babban hanya. Wannan ayyuka ne da iyayenmu sun shekara 50 suna neman a yi wannan ayyukan, ba a yi shi ba sai da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya zo fara yin wannan aiki. To ya zama mana wajibi mu a gunmu jihadi ne mu tabbatar da zaɓen mai girma gwamnan jihar Bauchi a matakin ƙaramar hukumar Ganjuwa. Jihadi irin na siyasa, jihadi da za a je a yi shi da katin zaɓe. Za mu fita ranar zaɓe ranar 25 ga wata mu zaɓi jam'iyyar PDP, sannan za mu koma ranar 11 ga wata mu tabbatar da mun zaɓi mai girma gwamnan jihar Bauchi. Ta hanyar haka ne kawai wannan ayyuka da aka fara, wanda a yau shi da kansa mai girma gwamnan jihar Bauchi ya bi wannan hanyar, ya ga yadda aikin yake, to ta hanyar haka ne kawai wannan aikin za a ƙarasa shi, za mu kuma ci moriyansa. Mun sani cewa shi ɗin ɗan Bauchi ne, shi yasa yake shigowa cikin mutane a gan shi. A cikin 'yan takarkarin gwamnan 'ya'yan jam'iyyu 'yan ɗaya gidan, mun sani wani ko da za a bashi naira biliyan 1 ne ba zai bi wannan hanyar da gwamna ya bi ba yau. Shi yasa ko da zai fita, iyakansa yawo ne a cikin Bauchi. To amma gwamna da yake ɗan Bauchi ne, babu inda baya shiga ya ainihin yi zumunci da mutanen jihar Bauchi. Bauchi fa sai ɗan Bauchi, haka ne? Za ku zaɓi bako? To don haka Bauchi sai ɗan Bauchi. A matakin Central Zone, tun da Distinguished Senator Abdul Ahmed Ningi ya bar Senate shekaru 8, mun ma manta da amfanin wannan kujeran. Mun manta da amfanin wannan kujeran. Ya zamanto cewa ƙishirwa yana nema ya kashe mu a wannan mazaɓan. Saboda me? A lokacinsa a shekaru 4 kawai ya yi mana borehole sun fi guda 1,000. To yanzu mun ce ya dawo, idan mai waje ya dawo, mai tabarma dole ya naɗe. A matakin Ganjuwa da Darazo ba na buƙatar in ce zan yi kamfe. Muna koyi ne
Da mai girma gwamna, mahaifinmu kuma babanmu, a matakin ayyuka na raya ƙasa da kuma matakin empowerment. Mun gina makarantu na ainihin masu hazaƙa a fannin ilimi, ba don komai ba sai don ya zamanto mun horas da yara da za su zo su zarce mu a mataki na rayuwa. Idan suka kama mu a mataki na rayuwa, to ya zamanto an ci baya. Mu manufanmu shine da ya sa muka kafa makarantun gifted science secondary schools a dukkan mazaɓu guda huɗu da ake da su na 'yan majalisun jiha. Mun yi ne domin mu samu daga yankinmu na Darazo Ganjuwa, mu samu gwamnoni gobe, mu samu ainihin shugabannin kamfanoni, mu wayi gari a ce an samu shugaban NNPC daga Darazo Ganjuwa. Ba za mu samu haka ba sai in mun ilmantar da su, mun horar da su, mun yi mentoring ɗinsu, mun yi preparing nasu for the future. To wannan shine abin da muke yi. A ɓangaren kiwon lafiya kun san irin abubuwan da muka yi. A ɓangaren masarautu kun san irin abubuwan da muka yi. To wannan ayyukan duk muna koyi ne da babanmu mai girma gwamnan jihar Bauchi, kuma a matsayin shi na uba, in har kun sake zaɓenmu, to zai ci gaba da ɗaura mu akan hanya, zai dinga ba mu abin da Bature yake kira fatherly guidance, ya zama to cewa mun yi muku abin da ya kamata. PDP power, power! Ubangiji ya ba mu power.
Honorable.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, a yi afuwa na dawo. Akwai duk da irin ƙoƙarin da muke yi a mazaɓan Darazo da Ganjuwa, akwai aikin da ya zamanto ya gagare ni guda ɗaya, wanda wannan aiki na ɓacin wuta ne wanda ya tashi daga nan Yuri inda campus na Bauchi State University yake zuwa garin Soro. Wannan aiki, mai girma gwamna, na yi motion a gaban majalisa a kai, kuma majalisa ta tura wa kamfanin JEDCO, an zo an yi assessment, amma da aka yi assessment na ga aikin ya fi ƙarfin ɗan majalisar tarayya. Wannan aiki sai gwamnatin jihar Bauchi ta shigo. Mun sani cewa kai ɗauran aiki ne kuma ka yi aikin da ya fi wannan. Sanin mu ne cewa a matakin bacin wuta akwai wutanmu da ya ɓaci tun daga Kari har zuwa Saɗe, shekarun su 12 babu wuta. Shi yasa mutane suke ganin cewa a abubuwan da kai musu tun da ake gwamnoni ba taɓa yi ba, amma ka zo ka gyara wutan Kari zuwa Saɗe. To muna roƙo, a mutanen yankina sun nemi da in sanar da kai wannan damuwan da yake damun su. Mun sani kuma cewa kai mai yi ne, muna fatan za a yi wani abu akan wannan. Muna godiya akan haka.
Mun gode, Honorable Mansur Manu Adamu Soro. Mai girma gwamna, bisa yadda ka da amincewanka, kai tsaye zan miƙa bututun magana wa leader, leader, leader.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi kuma mai jiran gado, mai girma kakakin majalisa, mai girma chairman na jam'iyya, mai girma director general, masu girma 'yan jam'iyyar PDP, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen Ganjuwa, bakon da aka raka, wannan rana ta Juma'a tana ɗaya daga cikin ranar da ba zan manta ba tun da ƙaura ya kama mulki 2019. Na daɗe ban yi farin ciki kamar wannan ranar ba, domin gwamnan jihar Bauchi ya ji kirayenmu,
Ya ji kukanmu wanda 'yan bani na iya suna cewa Abdul ɗan ɓangaranci ne, wanda 'yan bani na iya suna cewa Abdul ɗan propaganda ne. Wallahi sun matallahi, abinda Ƙauran Bauchi ya nuna mana a Central Zone, ba wani shugaba da ita zuwa ya nuna kan cewa mu 'yan Central Zone mu ma mutane ne, mu 'yan Central Zone mu ma 'yan Bauchi ne. Idan ba ku manta ba, wuraren da gwamnoni ba sa so su taka a cikin wannan zone ɗin namu, gwamnan Bauchi Sanato Bala Abdulkadir Muhammad ya bi ya gani kuma ya shaida. Gwamna ya taso tun daga Sadai, ya zo a Kuyan, ya biyo Gwaram, ya bi Haɗawa, ya bi Jar Ƙasa, ya bi Towo har ya zo Zadawa. Wannan hanya ita ce ake cewa Gagara Badau a ƙaramar masarautar Misau. Gwamnan Bauchi ya bi ya zo ya gani. Gwamnan Bauchi ya tashi daga Ningi ya je Bura, ya ga abin da ya gani kuma ya shaida. Gwamnan Bauchi ya taso daga Soro ya zo Ganjuwa, ya zo Miya. Mun taso tun daga Gubi har zuwa Kamfani, har zuwa hanyar Nasarawa. Ya tsaya dukkan wani kan kwalbati da ake yi, ya tsaya ya ce wannan gyara, wannan kwalbati bai kamata a yi shi a wannan lokacin ba, saboda wannan kwalbati substandard ne. Wannan abin da ya mana a yau a fadar sarkin Ganjuwa, ya buɗe baki, Madakin Bauchi ya buɗe baki, gwamna ya tabbatar wa da duniya kan cewa mutanen Central Zone ba a yi da mu ba. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda ya fara nunawa daga Sadai zuwa Kuyam, daga Warji zuwa Gwaram, daga Ningi zuwa Balma, daga cikin Nasaru, daga Lulu zuwa Nasarawa, mun tabbatar kan cewa billahi lazi idan ka zaɓi Ƙaura, ka zaɓi kanka ne. Wallahi tallahi idan ka zaɓe shi, mu da ya Central Zone mun yi wa kanmu ne, ba wani favor da zaka mar. Kuma mu ne in an ce an cuce mu, mu muke fitowa muke kirari, muke ihu, muke Allah wadai. To ina so na cewa mai girma gwamna, muna godiya kuma muna tabbatar maka cewa mu Central Zone kan mu haɗe yake. Kuma muna so mu sake tunawa Ƙauran Bauchi wayannan hanyoyi da ka gani, dan ma baka ga wasu ba kamar suwa, kamar daga Sadai zuwa Fafa zuwa Aliya, daga Ningi zuwa da Gungume, daga Soro zuwa Gungura. Idan da ka gani, da ka san an ci mutuncin mutane, da ka san ba a kyauta mana ba. Alhamdulillahi da abubuwan da ka gani, kuma mun yarda da yardar Allah kai ne gwamna da zaka mana 2023 zuwa 2027 da yardar Allah. Na biyu, yan wana mutanen Central Zone, siyasa ba hauka ba ce. An wayi gari 2015 Ana sayan fetur a naira 85. Yanzu nawa ake sayarwa? Nawa ake sayarwa? Ana sayar da diesel naira 100, yanzu nawa ake sayarwa? Ana sayar da kerosene naira 110, yanzu nawa ake sayarwa? Nawa ake sayar da buhun shinkafa? Nawa ake sayar da gero? To dan Allah, dan Annabi, kai da kake da ɗan makaranta a gidanka da ya kasa zuwa makaranta saboda rashin kuɗin makaranta a hannunka, da ya kasa zuwa makaranta saboda lakcarori an hana su albashi, kana zaune da 'ya'yanka mata har da masu shekara 30, 32, 35 sun kasa aure saboda ba kayan lefe. Kana zaune da samari a gidanka, an kasa sama musu kuɗi domin su tsira da kansu. Wasu sun yi university, sun yi graduating shekara 6, wasu shekara 5, wasu shekara 4. Wai kuma ka ce wai kai mutum ka ce wai wannan gwamnatin da ta yi wannan abin ita ce wai gwamnatin da za ka ɗauko poster, ka ɗau microphone, ka yi campaign. Anya mutane muna ma da hankali? Siyasa ra'ayi ce, amma siyasa ba hauka ba ce. Ba yanda za a yi ana taka ka, ana timurmusa ka, ana nuna ma kai baka isa ba, kai ba mutum ba ne. Wai kuma ka ce kai wannan mutanen da suke taka ka su ne mutanen da za ka yi mu'amala da su, saboda a garinku akwai wani wanda ya samu wani matsayi, ya sayi mota, ya sayi gida. Kana baƙin ciki, kana jahilci, ka kasa tsayawa ka sa mutanen gidanku a faifai, ka ga abin da zamanin nan ya kawo mana. An wayi gari yanzu Allahu a'lamu muke ciki. Mun kasa zuwa Ganjuwa jiya saboda mun rasa kuɗi da za mu sayi fetur, mun rasa kuɗi da za mu iya sayan abinci. Mutanen ƙauye sun ƙi karɓan tsohon kuɗi, banki kuma sun ce ba sabon kuɗi. Wai waɗannan mutanen da suke wannan tunani, wai su ne kuma wasu mu za su sa a gaba a ci gaba da kashe mu ne? To idan dai ba a ci gaba da kashe mu ba, menene gwamnatin APC ta kawo a Najeriya da har wani zai yi kwaɗayi idan ba jahilci da baƙin ciki ba da arnanci? Idan kunne ya ji, idan kunne ya ji, dama shekara 12, 2015, mun zo garin nan muka ce muku kayan aro, da yawan ku kuka ce kun ji kun gani. Muka ce kayan aro kama da wane, kuma muka ce ba girin girin ba dai. Yanzu fa, yanzu fa, to jiki.